Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu za ku ji cewa an zaɓi Robert Prevost a matsayin sabon Papa Roma, inda ya zame ba Amurke na farko da ya jagoranci cocin Katolika. To koya mabiya ɗarikar Katolika suka ji da wannan zaɓe?
Ina farin ciki don mun sami sabon Paparoma Leo na 14. Muna fatan alheri ga Ikkilisiya mai tsarki Katolika.
Na yi murna saboda Pope Leon the 14 da an zaɓa yau, muna mashi fatan alheri.
A Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar ta lashe takobin ganin an hukunta duk mutanen da aka kama da laifin yi wa wata yarinya 'yar shekara 16 fyaɗe a garin Lukoro.
Dukkansu sun yi fyaɗe da ita, wasu ta ƙarfi, wasu ta yaudara a bata 200 ko 500, wasu kuma su bi ta har ɗakin mahaifiyanta, mahaifiyan makauniya, mahaifin makaho, ita ma idonta ɗaya.
To har yau dai a Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta fitar da sanarwar haɗin gwiwa da shugabannin kafafen watsa labarai inda aka dakatar da gabatar da shirye-shiryen siyasa kai tsaye. Tumuna kuma tafi da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai bar masu Abdulkadir Muktar ya karanto labaran duniya.
An zaɓi Robert Prevost a matsayin sabon Paparoma kuma ya zama ba Amurke na farko da ya jagoranci fadar Vatican a tarihi. Sabon Paparoma mai shekara 69 ya zaɓi a riƙa kiransa da suna Paparoma Leo na 14. A jawabinsa na farko, Paparoma Leo na 14 ya buƙaci mabiya ɗariƙar Katolika su haɗa kai wajen zamanzar da zaman lafiya a duniya.
Fratelli, sorelle carissimi, questo è il primo saluto del Cristo.
Ya ce, ‘yan uwa maza da mata, wannan ne gaisuwa ta farko gare ku, kuma ina fatan gaisuwar ta shiga zukatanku cikin aminci da fatan zaman lafiya da kuma kai zaman lafiya ga iyalanku da ƙasashenku da ma duniya baki ɗaya. Dubban mutane suka taru a fadar Vatican tun kafin a sanar da Paparoman, kuma sun ɓarke da murna bayan an sanar da shi. Sabon Paparoma Leo na 14 ya fito ne daga gida mai tsatson ƙasashen Italiya da Faransa da kuma Spaniya, kuma ya halarci babbar makarantar sakandare ta cocin St. Augustine. Yayin da ya kai shekara 27 da haihuwa, ya tafi birnin Roma domin faɗaɗa karatunsa. Ya shafe shekaru masu yawa yana ayyukan da suka shafi addini a ƙasar Peru, kafin daga baya ya aka bashi mukamin Archbishop. Papa Roma Leo na 14 yana magana da harsuna da dama, ciki har da Turancin Ingilishi da Italiyanci da kuma Spaniyanci. Shekara 2 da suka gabata ne marigayi Papa Roma Francis ya naɗa shi a matsayin mukamin mai bashi shawara wajen naɗa sabbin masu mukamin bishop a faɗin duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana zaɓen Papa Roma ɗan Amurka na farko a matsayin babban abin karamci ga ƙasarsa. Ya ce yana cike da fatan ganawa da Papa Roma Leo, lamarin da a cewarsa zai bayar da ma'ana sosai a duniya. Shi ma shugaba Zelensky ya ce Ukraine tana fatan samun goyon bayan sabon Papa Roman wajen cimma burinta da wanzar da zaman lafiya mai ɗaurewa a duniya. Ita ma Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta ce jawabin Papa Roma Leo na farko yana da tasiri sosai a zaman lafiyar duniya. Shi ma sarkin Sipaniya ya jaddada matsayar ta Prime Minister Italiya game da jawabin sabon Papa Roman. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. India ta ce Pakistan ta kai harin roka a kan cibiyoyin sojinta uku masu iyaka da Kashmir. Idan aka tabbatar da faruwar harin, da alama zai rubuta rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. An ga wasu mazauna Jammu, headquarter Kashmir, suna tururuwar ficewa daga yankin. Dama dai ministan tsaron Pakistan Khawaja Muhammad Asif ya ce dakarunsu za su mayar da martani ga India a ta hanyar da ta dace.
We will not hit the civilian population, not at all.
Ya ce ba za mu kai hari akan fararen hula ba ko kaɗan, ba za mu yi haka ba, amma babu shakka za mu hari cibiyoyin sojinsu.
Shi ma ministan harkokin wajen India ya ce India za ta mayar da martani akan duk wani hari daga Pakistan. Mayaƙan RSF sun ci gaba da kai hare-hare a Sudan, inda a harinsu na baya-bayan nan suka kashe wasu 'yan mata biyu a Khartoum, babban birnin ƙasar. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta ce harin ya raunata wasu mutanen na daban, mafi yawan su ƙananan yara. Rikicin Sudan ya ƙara ƙazancewa ne a ranar Lahadi bayan da mayaƙan RSF suka ƙaddamar da hare-hare a kan barikin soji da filin jirgin sama, lamarin da ya tilastawa fararen hula yin ƙaura. Tuni dai ofishin jakadancin China a Sudan ya umarci 'yan China da ke ƙasar su gaggauta ficewa har sai ƙura ta lafa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, an zaɓi Robert Prevost a matsayin sabon Papa Roma, inda ya zama ba Amurka na farko da zai jagoranci cocin Katolika. Da shekara 69 ya zaɓi suna Leo na 14. Robert Prevost ya shafe shekaru a matsayin mai wa'azi a ƙasar Peru, kuma an naɗa shi a matsayin babban limamin coci a
Katolika.
Na yi murna saboda Pope Leon the 14 da an zaɓa yau, muna mashi fatan alheri.
A Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar ta lashe takobin ganin an hukunta duk mutanen da aka kama da laifin yi wa wata yarinya 'yar shekara 16 fyaɗe a garin Lukoro.
Dukkansu sun yi fyaɗe da ita, wasu ta ƙarfi, wasu ta yaudara a bata 200 ko 500, wasu kuma su bi ta har ɗakin mahaifiyanta, mahaifiyan makauniya, mahaifin makaho, ita ma idonta ɗaya.
To har yau dai a Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta fitar da sanarwar haɗin gwiwa da shugabannin kafafen watsa labarai, inda aka dakatar da gabatar da shirye-shiryen siyasa kai tsaye. Tumuna kuma tafi da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai Badamasi Abdulkadir Muktar ya karanto labaran duniya.
An zaɓi Robert Prevost a matsayin sabon Paparoma, kuma ya zama ba Amurke na farko da ya jagoranci fadar Vatican a tarihi. Sabon Paparoma mai shekara 69 ya zaɓi a riƙa kiransa da suna Paparoma Leo na 14. A jawabinsa na farko, Paparoma Leo na 14 ya buƙaci mabiya ɗariƙar Katolika su haɗa kai wajen zamanzar da zaman lafiya a duniya.
Fratelli, sorelle carissimi, questo è il primo saluto del Cristo.
Ya ce, ‘yan uwa maza da mata, wannan ne gaisuwa ta farko gare ku, kuma ina fatan gaisuwar ta shiga zukatanku cikin aminci da fatan zaman lafiya, ta kuma kai zaman lafiya ga iyalanku da ƙasashenku da ma duniya baki ɗaya. Dubban mutane suka taru a fadar Vatican tun kafin a sanar da Paparoman, kuma sun ɓarke da murna bayan an sanar da shi. Sabon Paparoma Leo na 14 ya fito ne daga gida mai tsatson ƙasashen Italiya da Faransa da kuma Spaniya, kuma ya halarci babbar makarantar sakandare ta cocin St. Augustine. Yayin da ya kai shekara 27 da haihuwa, ya tafi birnin Roma domin faɗaɗa karatunsa. Ya shafe shekaru masu yawa yana ayyukan da suka shafi addini a ƙasar Peru, kafin daga baya ya aka bashi mukamin Archbishop. Papa Roma Leo na 14 yana magana da harsuna da dama, ciki har da Turancin Ingilishi da Italiyanci da kuma Spaniyanci. Shekara 2 da suka gabata ne marigayi Papa Roma Francis ya naɗa shi a matsayin mukamin mai bashi shawara wajen naɗa sabbin masu mukamin bishop a faɗin duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana zaɓen Papa Roma ɗan Amurka na farko a matsayin babban abin karamci ga ƙasarsa. Ya ce yana cike da fatan ganawa da Papa Roma Leo, lamarin da a cewarsa zai bayar da ma'ana sosai a duniya. Shi ma shugaba Zelensky ya ce Ukraine tana fatan samun goyon bayan sabon Papa Roman wajen cimma burinta da wanzar da zaman lafiya mai ɗaurewa a duniya. Ita ma Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta ce jawabin Papa Roma Leo na farko yana da tasiri sosai a zaman lafiyar duniya. Shi ma sarkin Spaniya ya jaddada matsayar ta Prime Minister Italiya game da jawabin sabon Papa Roman. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. India ta ce Pakistan ta kai harin roka a kan cibiyoyin sojinta uku masu iyaka da Kashmir. Idan aka tabbatar da faruwar harin da Da alama zai rubuta rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. An ga wasu mazauna Jammu, headquarter Kashmir, suna tururuwar ficewa daga yankin. Dama dai ministan tsaron Pakistan Khawaja Muhammad Asif ya ce dakarunsu za su mayar da martani ga India a ta hanyar da ta dace.
We will not hit the civilian population, not at all. We'll refrain from
Ya ce ba za mu kai hari akan fararen hula ba ko kaɗan, ba za mu yi haka ba, amma babu shakka za mu hari cibiyoyin sojinsu. Shi ma ministan harkokin wajen India ya ce India za ta mayar da martani akan duk wani hari daga Pakistan. Mayaƙan RSF sun ci gaba da kai hare-hare a Sudan, inda a harinsu na baya-bayan nan suka kashe wasu 'yan mata biyu a Khartoum, babban birnin ƙasar. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta ce harin ya raunata wasu mutanen na daban, mafi yawan su ƙananan yara. Rikicin Sudan ya ƙara ƙazancewa ne a ranar Lahadi bayan da mayaƙan RSF suka ƙaddamar da hare-hare a kan barikin soji da filin jirgin sama, lamarin da ya tilastawa fararen hula yin ƙaura. Tuni dai ofishin jakadancin China a Sudan ya umarci 'yan China da ke ƙasar su gaggauta ficewa har sai ƙura ta lafa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, an zaɓi Robert Prevost a matsayin sabon Papa Roma, inda ya zama ba Amurka na farko da zai jagoranci cocin Katolika. Da shekara 69 ya zaɓi suna Leo na 14. Robert Prevost ya shafe shekaru a matsayin mai wa'azi a ƙasar Peru, kuma an naɗa shi a matsayin babban limamin coci a watan Satumban shekara ta 2023. Ana dai masa kallon mai ra'ayin kawo sauyi kamar Papa Roma Francis wanda ya gabace shi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
An sanar da sabon fafaroman ne a gaban dubun dubatar mutane da ke dandalin St. Peters a fadar Vatican, aƙalla awa guda bayan farin hayaki ya fito ta bututun hayaki na saman rufin cocin Sistine, wanda ke nuna alamar aƙalla kashi biyu cikin uku na manyan limamai masu zaɓe sun amince da mutumin da zai gaji Fafaroma Francis. Gungun mutanen sun soma shewa bayan jin sanarwar zaɓen babban liman Robert Francis Prevost a matsayin sabon Fafaroma. Daga bisani Fafaroma Leo na 14 ya yi fitowa ta farko, yana ɗagawa gungun mutane hannu daga saman wani gini waɗanda ke kallonsa daga dandalin St. Peters. Fafaroma Leo na 14 ya miƙa godiyarsa ga manyan limaman da suka zaɓe shi cikin kwanaki 2 da aka kwashe ana zaɓen. Sabon Fafaroman ya ce za su yi tafiya tare domin isa ƙasar da Allah ya shirya musu. Ya kuma miƙa gaisuwa ta musamman ga cocin Rome. 'Yan sanda sun ce adadin mutanen da ke dandalin St. Peters ya ƙaru zuwa fiye da 40,000. Shigowar mutane zuwa dandalin ya ƙaru bayan fitowar farin hayaƙin, kuma yana ci gaba da ƙaruwa.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar kenan. To tuni dai shugabannin cocin Katolika daga sassa daban-daban na duniya suka fara tsokaci kan shi sabon Papa Roman. Kuma na tattauna da Reverend Joseph John Hayab, wanda shine shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato CAN reshen arewacin ƙasar, ga kuma ƙarin bayanin da ya mun.
Kamar yadda na ci gaba da bayani a cikin mako, zaɓen Papa Roma mun gan ikon Allah, mun gan yadda Allah ya jagorance Cardinals, Allah ya sa sun samu mana Pope wanda ba Amerika ne, ko da shike yana da asali ko kuma yana da ɗan ƙasa na Peru, amma shi ɗan Chicago ne a America. To wani abun farin ciki ne domin ya ƙara nuna da cewa shugabancin ikkilisiya ba inda ba za su iya zama ba.
To baya ga kasancewansa ɗan Amurka kuma ya zauna a Peru, ko ka san wani abu kuma game da shi wannan sabon Papa Roma?
Dai sunan da an san shi da shi shine Cardinal Robert Prevost, wanda shahararren limamin na ɗarikan Katolika. Allah kuma ya sa ya aiki da dama har ya kai ga inda yau ya zama Pope. Wasu bayanai game da shi za a ci gaba da fitowa. Amma babban abin da mun sani shine yau dai Allah ya zama mana Pope wanda ya samu rinjaye bisa ga zaɓen da Cardinal sun yi.
Ya kuma fara da jawabi na sanya albarka ga al'umma ga baki ɗaya na ƙasa, ga kuma ya ci gaba da sanya albarka kamar yadda shi Papa Roma Francis mai rasuwa ya yi a ranar Ista kamun rasuwarsa.
To ganin cewa shine ba Amurke na farko da ya samu wannan mukami, to ko ana ganin wannan zai ba sauran ɓangarorin duniya tunanin cewa wata rana zai zagayo kansu kenan?
Mu ma farin cikin da mun yi kenan tun da an samu Amurka na farko, kuda cike zancen Pope ba zancen ƙasa da ya fito ba, amma muna fata wata ranar Allah ya so ya yarda mu ma namu zai zo.
Joseph John Hayab kenan, shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato kan reshen arewacin ƙasar. To dangane da zaɓen sabon Fafaroman, ga ra'ayoyin wasu mabiya ɗariƙar Katolika da Aisha Sharif Baffa ta tattaro mana.
Sunana Pastor Felix Nze, ɗan baba pastor na Altar of Fire Prayer and Deliverance Ministry da ke gunduma Kwabenya a babban birnin Accra, Ghana. Alhamdulillah, yau Ubangiji Allah ya sa an kai ƙarshe ga zaɓen sabon Paparoma Leo. Sannan kuma wanga ya zama abin tarihi, saboda tusan da an ka fara yin Papaloma ga tarihi ya nuna cewa babu wani ɗan America da ya taɓa yin Papaloma, wanga sha na farko. Muna fata Ubangiji Allah shi ba shi basira na riko na haɗa kanudu adinai baki ɗaya. Allah sa shi kiyaye dokokin Ubangiji, Allah shi sa ya zama alheri ga duk duniya baki ɗaya.
Sunana Reverend Father Iliya Ibrahim Tsiga, ina farin ciki don mun sami sabon Papa Roma Leo na 14. Muna fatan alheri ga Ikkilisiya mai tsarki Katolika da dukan jama'anta da kuma dukan Kiristoci na duniya. Na gode.
Ni Professor Rose Aya Kankom of Ahmadu Bello University Zaria, ina son gaya ma mutane duka na yi murna saboda Pope Leon the 14 da an zaɓa yau. Muna mashi fatan alheri yadda Allah zai taimake shi cikin aikinsa.
Ni Mrs. Elizabeth Majinya Abuk na murna zabuwan sabon Pope Leo na 14 da aka yi. Ina mashi addu'a yadda Ubangiji Allah Maɗaukaki zai ba shi ƙarfi, basira yadda zai biyo bi da jama'a. Ubangiji ya ƙarfafa shi cikin ban gaskiya domin ya yi aikin Ubangiji.
Ni Reverend Father Joseph Alfonso Shinga, kan chairman na Gombe State. Ina murna da sabon Pope da aka zaɓa, Pope Leo the 14. Ubangiji ya taya shi riko. Za mu mishi addu'a domin Ubangiji ya ƙarfafa shi.
Ni Rifkatu Emmanuel ina murna da sabon Pope da aka zaɓa. Allah ya taimake shi ya taya shi riko a cikin sunan Yesu.